Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps unguwa uku. A labaran namu na yau kuwa, an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na sha'awar siyan ɗan wasa Cole Palmer, kuma sun buɗe tattaunawa domin ganin ko za su iya ƙulla yarjejeniya tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, in ji Fabrizio Romano. A nan kuma an bayyana cewa ɗan wasa Ansu Fati yanzu a buɗe yake domin sauraron tayinsa. An bayyana ƙungiyoyin Chelsea, Tottenham da Borussia Dortmund zaɓi ne a gare shi. Haka zalika wakilin ɗan wasa Ansu, Jorge Mendes, zai nemo masa ƙungiya mafi kyau a cikin waɗannan ƙungiyoyin. An bayyana cewa ɗan wasan zai tafi a matsayin aro ne, in ji jaridar Mundo Deportivo. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Eden Hazard ba shi da kuzari ko ƙwarin gwiwa domin ci gaba da buga wasan ƙwallon ƙafa. An bayyana cewa ɗan wasan yana da tayi mai ban sha'awa daga gasar MLS ta ƙasar Amurka, da gasar Saudi Pro League ta ƙasar Saudi Arabia, da gasar Premier League ta ƙasar Ingila, da kuma gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya, da kuma gasar Ligue 1 ta ƙasar Faransa, har ma da gasar Scotland. Amma duka ɗan wasa Hazard ya ƙi amincewa da tayin. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Miami ta sanya shi a matsayin ɗaya daga cikin mafi kyawun tayi. Amma duk da haka ɗan wasan ya ƙi amincewa, in ji jaridar Diario Sport. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na iya gabatar da tayin neman ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford, Ivan Toney, kafin a rufe kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazaran nan a ranar 1 ga watan Satumba. Duk da cewa an dakatar da ɗan wasan daga buga wasan ƙwallon ƙafa har zuwa ranar 16 ga watan Janairu, an bayyana cewa Chelsea ka iya shiga zawarcin ɗan wasan, in ji jaridar Independent. An bayyana cewa ƙungiyar Al'arabi tana dab da ƙulle yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG domin siyan ɗan wasan tsakiyar ta Marco Verratti a kan kuɗi euro miliyan 45 da ƙari, in ji jaridar RMC Sport. An bayyana cewa tayin ya yi ƙamari ne, saboda har kawo yanzu babu tayin ɗan wasa Verratti daga wata ƙungiya da ke yankin Turai. An tabbatar da cewa ɗan wasa Romelu Lukaku ya amince ya rage albashinsa da kashi 3 domin ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ba za ta biya ko kwabo ɗaya na albashin Lukaku ba yayin da yake tafiya ƙasar Italiya kakar wasa ta bana, in ji Grammy Belli. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta aike da tayin kwantiragi ga ɗan wasa Cheick Doucouré a ƙoƙarin neman ƙulla yarjejeniya da shi kafin ta kai tayinsa a hukumance ga ƙungiyarsa ta Crystal Palace, kamar yadda jaridar SZ ta bayyana. An tabbatar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta cimma yarjejeniya bisa manufa da ɗan wasa Marc Cucurella a kan yarjejeniyar sharɗan sirri. Yanzu ƙungiyar ta Red Devils suna son cimma yarjejeniya tare da amincewa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da wurwuri a kan ɗaukar ɗan wasan, inji Romano. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest ta gabatar da ƙudurin buɗewa domin siyan ɗan wasa Wilfred Ndidi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City. An amince da sharuɗan sirri kamar yadda aka bayyana kwanaki 2n da suka gabata. An bayyana cewa ɗan wasan tsakiyar na Najeriya Ndidi yana son barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City. Kuma kawo yanzu ƙungiyoyin Nottingham Forest da Leicester City sun fara tattaunawa akan cinikin ɗan wasan tsakiyar. A nan ma dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest yanzu tana kusa da cimma yarjejeniya da ɗan wasa Callum Hudson Odoi. An bayyana cewa tattaunawar tana tafiya zuwa matakin ƙarshe tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Ana ci gaba da tattaunawar, cikakkun bayanai da za a fayyace a yau, amma Chelsea na iya shiga kasuwa domin maye gurbinsa nan ba da jimawa ba. A nan kuma ana sa ran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace za ta gabatar da mai tsaron raga Dean Henderson a matsayin sabon golanta a yau, bayan an kammala yi masa gwajin lafiya. An bayyana cewa Manchester United za ta karɓi fan miliyan 15 da ƙarin fan miliyan 5 a kan cinikin mai tsaron ragar. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Genoa na ƙoƙarin shawo kan ɗan wasa Tanguy Ndombele da kuma ɗaukar shi a matsayin aro da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham.
Tuni dai aka fara tattaunawa tsakanin ƙungiyoyin. An bayyana cewa ƙungiyar ta Spurs na son nemo mafita ga ɗan wasan Dembele zuwa ranar Juma'a, amma ya rage ga ɗan wasan a yanzu, yayin da ƙungiyar Genoa suke ƙoƙarin ɗaukarsa. An bayyana cewa ɗan wasa Nuno Tavares da ɗan wasa Murillo za su rattaba hannu a kan takardu a matsayin sabbin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest a yau. An bayyana cewa Arsenal za ta karɓi kuɗin bada aron ɗan wasan kusan fan miliyan 2 tare da fan miliyan 12 na sayan ɗan wasan, amma ba dole ba. Haka zalika ƙungiyar ta Forest za ta biya fan miliyan 15 ga ƙungiyar Corinthians ga ɗan wasa Murillo a kan batun siyar da shi. Ɗan kuma an bayyana cewa ɗan wasa Folarin Balogun zai sanya hannu a hukumance a matsayin sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Monaco a yau. An kammala gwajin lafiyarsa a ranar Talata. Arsenal za ta karɓi euro miliyan 40 da kuma haɗawa da batun samun kaso a siyar da ɗan wasan a nan gaba. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta fara aiki cikin gaggawa akan ɗaukar ɗan wasa Joao Felix a cikin awanni 44 masu zuwa. Barcelona na son tattaunawa da jimillar hukumarta domin fahimtar ko za su iya gaggawa ɗaukar ɗan wasan saboda matsalolin financial fair play. Ƙungiyar za ta iya ƙoƙarinta kamar yadda ɗan wasa Joao ke son koma ƙungiyar ta Barcelona, kuma shugaban ƙungiyar ta Barcelona Joan Laporta an bayyana cewa yanzu yana sha'awar kawo Felix ƙungiyar. An bayyana ɗan wasa Joao zai jira ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona har zuwa ranar ƙarshe ta kasuwa, kuma zai iya yin la'akari da ƙungiyoyi daban-daban ko kuma tafiya gasar Saudi Pro League ta ƙasar Saudi Arabia idan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta gaza ɗaukarsa. Ina son in koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona saboda mafarki na ne tun ina yaro, Joao ya faɗa a cikin watan Yulin da ya gabata. A nan kuma a wani furci da ya bayyana cewa na gode wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Eintracht Frankfurt, amma kuma ina son in koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain, in ji ɗan wasa Randal Kolo Muani. Bayan tattaunawa da aka yi tsakanin PSG da ƙungiyar Eintracht Frankfurt a matsayin tayin sayar da ɗan wasa mafi tsada da kulab ɗin, an bayyana cewa Kolo Muani ya nemi barin ƙungiyarsa ta Eintracht Frankfurt. Ina bin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Eintracht Frankfurt bashi mai yawa. Na ɗauki fansa a cikin zuciyata, koyaushe ina nuna hali cikin ƙwarewa ta sosai, in ji ɗan wasan. Ba asiri bane cewa Paris Saint-Germain ta yi mini tayi mafi tsada a tarihin sayar da 'yan wasa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Eintracht Frankfurt. Bugu da ƙari, hakan babbar dama ce a gare ni a rayuwata, in ji ɗan wasa Kolo. Ina so in koma Paris, kuma na sanar da dukkan mutanen da ke kula da yarjejeniyar. Burina shine koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Ina fatan ƙungiyata ta Eintracht Frankfurt za ta amince da wannan ƙudurin, in ji ɗan wasa Randal Kolo Muani.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV, GoTV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan ma lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare.
Tare da samun farin ciki da datar mu.
Tare da ALB Data Sub za ku iya kallon wasannin gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai, wasannin gasar Premier League ta ƙasar Ingila. Datar ALB za ta ba ku damar kallon wasannin manyan league league guda biyar na Turai, wanda suka hada da gasar La Liga ta ƙasar Sipaniya, gasar Serie A ta ƙasar Italiya, Bundesliga ta ƙasar Jamus, da kuma gasar Ligue 1 ta ƙasar Faransa. Muna maraba da ku a koda yaushe akan manhajar application ɗinmu ALB Data Source. Ga masu buƙatar son kasancewa a koda yaushe akan intanet, maza ku garzaya Play Store na kan wayar ku domin ku yi downloading ɗin application ALB Data Source. Muna sayar da datar MTN kowace iriya ce, muna sayar da datar Itel mai sauƙi, datar 9 Mobile mai ƙarko, tare da datar Glo mai ingancin gaske. Duka a cikin application ɗin ALB Data Source. Ga masu burin yin magana da mu, za ku iya mana magana akan manhajar WhatsApp ko kuma ku kira mu kai tsaye a lambar waya 09065544250. Bugu da ƙari, kuna da damar bin mu a shafinmu na intanet albdatasub.com.ng.